26 ga watan Zulqa'adati, wanda yake daga nan zuwa kwana 3 ko kwana 4 za mu shiga Zulhajj. Za mu shiga Zulhajj, wanda yake Zulhajj yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Shi ma wannan watan Zulqa'da din yana da cikin watanni masu alfarma, amma Zulhajj ya fi shi ƙarfi saboda wasu dalilai. Me yasa? Saboda malamai suna faɗa akwai wasu kwanannaki guda goma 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 guda uku da Allah ya zaɓe su a cikin kwanakin shekara baki ɗaya. Goman ƙarshen watan Ramadan saboda daren Lailatul Qadr da yake ciki, da goman farkon watan Zulhajj wannan wanda za mu shiga kenan saboda ayyamul hajji da suke ciki da kuma ranar Arfa da take ciki, da kuma goman farkon watan Muharram saboda albarkacin ranar Ashura da take ciki. To wayannan goma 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 Allah ya zaɓe su wanda yake ibada a cikin su ba kamar ibada a wurin su ba. Wayannan goman da muke fuskanta na Zulhajj wanda za su zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana daga falalarsu. Abu Hurairah ya ruwaito, Buhari ne ya fitar da hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amal salih, ma min ayyamin al'amal, ma min ayyamin al'amal salih, al'amal salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ashar zulhijja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wannan hadisin cewar babu wani ranaku wanda yake al'amal salihu aiki nagari yafi soyuwa a wajen Allah a irin wannan kwanakin guda 10. Ba wani wato kwanaki wanda za ka yi aikin alheri da Allah ya fi so ka yi aikin alheri a cikin irin wannan ranakun guda 10. Ma'ana duk abin da ake yi na alheri to Allah idan wannan kwana 10 suka zo ya fi so ka yi su a wannan kwana 10. Allah kuma bai ware sallah ko azumi ko ciyarwa ko kyauta, a duk al'amal salihu ya ce, duk aiki na gari gaba ɗaya. Sallar ta shiga ciki, azumi ya shiga ciki, ciyarwa ya shiga ciki, sada zumunci ya shiga ciki, kyauta ta shiga ciki, wato afuwa ta shiga ciki, duk wani abu da ka sani na alheri to ya shiga cikin wannan kwanakin guda 10. A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu habbu ila Allah min hadhihi al-ayyam fa aksiru fihi min at-tasbih wat tahlili wat tahmid wat takbir. Manzo Allah ya ce babu wani ranaku da Allah yake so a yi aikin alheri irin wannan ranakun guda 10. Manzo Allah ya ce to saboda haka ku yawaita tasbihi, ku yawaita tahmidi, ku yawaita tahlili, ku yawaita tahmidi. Ma'ana ku yawaita faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ku yawaita faɗin wa'annan. To ma'ana kaga wayannan kwanaki suna da alfarma mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana faɗa, Anas bin Malik yana faɗa yana cewa an kasance ana gaya mana cewar wa'annan kwanakin guda 10 kowace rana ɗaya a maimakon in ka tsayawa ranar ma'ana kai aikin alheri kamar kai aikin alheri ne a kwana 1000 tun daga 1 ga Zulhajj. Ma'ana 1 ga wata in ya shigo, yanzu laraban nan da za mu zo in shine 1 ga wata ko Alhamis in ita ce 1 ga wata, to idan kana yin nafila raka'a 2 a kowace rana, idan wannan ranar ta zo kai wannan raka'a biyun za a rubuta ma kamar kai kwana 1000 kana wannan raka'a. Haka ji sauran abubuwa. Haka in azumi kai za a rubuta maka kamar kai azumi 1000 kowace rana. Yace idan Arfa ta zo kuma, ita kuma maimakon kowace rana za a ninka ma ita kamar rana 1000, ita kuma ran Arfa za a ninka ma ita kamar 10,000. Inji Anas bin Malik. Anas sahabin manzo Allah ne faɗa ya ce an kasance ana gaya mana, to waye zai gaya musu in ba annabi ba? Ba wanda zai gaya musu wannan in ba manzo Allah ba, duk da bai ce ya ruwaito annabi ya ce kaza ba. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa a irin wannan mazaunai ƴan uwa, a irin wa'annan fada'ilul a'mal ko hadisi rauraura ne za a yi aiki da shi. Malaman hadisi kaf sun haɗa kan cewar hadisi rarrauna za a yi aiki da shi a cikin fada'ilul a'mal. Fada'ilul a'mal shine ayyuka wanda suke za a ce idan kai kaza Allah zai ma kaza, idan kai kaza Allah zai ma kaza. Wannan ba a dubo na cewar sai hadisi ingantacce ko hadisi bai rauni ne za a yi aiki da shi. Balantana ma ga hadisai ingantattu wanda suka ƙarfafa irin wa'annan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta yana cewa inna lirabbikum min ayyami dahrikum nafahatun ala fata'arrabu laha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangijinku fa yana da wani baye-baye a cikin ranakun nan naku na shekara, wasu ranaku ya ware su yana da baye-baye, to ku bujira a irin wannan ranakun. To wannan ashar Zulhajjin nan yana daga ciki. Tun kafin zuwan musulunci, tun kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikinsa ya zo nan na zahiri, wayannan ranakun suna da alfarma a wajen Allah. Wannan ranakun ranaku ne manya, wannan ashar Zulhajjin balantana kuma da musulunci ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala alqur'ani har rantsuwa yayi da su. Wal fajr wa layalun ashar. Malamai sun haɗa akan cewar wa layalun ashar ɗin nan Allah ya rantse ne da wannan goman da suke cikin Zulhajj. Kuma malamai suke cewa Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa, ya ce da Annabi Musa, yayi wa Annabi Musa alƙawarin zai yi zance da shi.
Amma Allah ya ce da Annabi Musa ya je ya azumin kwana 30 sannan ya zo su gana da Ubangiji. Wannan azumin nan Annabi Musa ba irin azumi ne namu ba, a kama baki idan alfijir ya keto, idan rana ta fada sha ruwa. A'a, azumi ne kwana 30 a jere ba ci ba sha. Bai ci ba bai sha ba kwana 30 gaba ɗaya. Da ya kwan 30 Annabi Musa zai je ya gana da Ubangiji, sai ya ji bakinsa yana tagayyuri na tagayyurin irin wanda ya daɗe bai ci abinci ba. Sai ya ɗau asuwaki ya goga bakinsa. Allah ya aiko mala'ika ya gaya mar, ya ce an Musa baka san tagayyurin nan na bakin mai azumi ya fi duk wani turare kanshi a wurina ba? Sai ce to wannan asuwakin da kai ka je ka ƙara kwana 10. To a Zulqa'ida ne daman Allah ya ce kwana 30, to ya gama Zulqa'ida ya kai 30, Allah ya ce ya ƙara kwana 10, ya fara daga 1 ga Zulhajji zuwa 10 ran sallah babbar sallah, shine Annabi Musa ya je a ran wannan babbar sallah ya cika kwana 10 ya gana da ubangijinsa, kamar yadda Allah ya hakaito mana Alƙur'ani. To wannan ranakun suna da girma kamar yadda na faɗa ƴan uwa, yana daga girman sa Allah ya rantsa da su, kuma gashi manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ana so a bijira ga ayyuka na alkhairi gaba ɗaya. Mutum azumi ya fi iyawa yayi azumi, azumi ma ya inganta. Sai na tuna Hafsatu tana faɗa tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ga azumi guda uku duk bai cika baya barin su. Azumi uku annabi baya barin su. Tace da azumin 10 ga Zulhajji shine 1 zuwa 9 ga wata ɗin nan. Tace da azumin kuma ran Ashura da kuma azumin kwana 3 a kowane wata. Tace wannan ban ga annabi yana barin wa'annan azumin ba. Baraka azumin wa'annan yana kuma sannan wata ruwaya ta zo wadda Tabarani ya fitar da hadisi, Abi Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin wannan kwanakin na Zulhajj kowace rana ɗaya in kai azuminta tana wato daidai da kai azumin shekara guda. Tana daidai da azumin kai azumin shekara guda. Ashe kaga in kai azumin kwana 9 kenan kamar ka azumci azumin shekara 9. Kowane azumi ɗaya na rana ɗaya kamar ka shekara guda kana wannan azumin saboda falalarsa. To haka kuma da ayyukan alheri manzala shi ya faɗaɗa abin ya buɗa da ayyukan alheri ya faɗa. Allah ba abin da yake so, ba ranakun da yake so a yi masa aikin alheri irin wannan ranakun. To faɗin manzo Allah da ya ce ku yawaita daga tasbihi da tahmidi da tahlili, to manyan malamai musamman tabi'ai tun daga Sa'id bin Musayyib su Sufyan Sauri sai suke ganin cewar to lallai wannan mahallin ayi salatu tasbihi ne. Na sha faɗa mana irin wannan. Suka ce mahallin ayi salatu tasbihi ne saboda salatu tasbihi ta hada da abubuwa da ga ta dai ita sallah ce. Daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mafi soyuwar da ayyuka a wajen Allah sallah. To ga sallah ashe kuma ga tasbihi da manzo Allah ya ce a yawaita tasbihi a wannan watan, to ashe kullun ya kamata a jira a himma a dinga yin salati tasbihi kullun, domin ka hada abu da yawa. Ga sallah ka yi ta, ga tasbihi ka yi da annabi ya ce a yawaita, ga kuma ita kanta matsayin salati tasbihin da muke yawan faɗin ta a nan wajen, ita kanta ta isa yi. To haka ƴan uwa dai wannan ranaku ne da ya kamata a bijira a yi wa'annan abubuwan, a bijira kamar yadda manzo Allah ya faɗa, Allah yana ba da baye baye, to a bijira a nan baye bayan Allah nan. Ta yiwu in ka bijira ka gamu da sa'adar da ba za ka taɓa shakawa bayan ta ba har abada. Kuma ya zamana a wannan lokacin ne kawai aka buɗe ƙofar wannan abin, domin akwai abin da Allah yake buɗe ƙofar wannan abin, ya buɗe ƙofar ne wannan lokacin, da lokacin ya wuce in ya rufe shi kenan. Me ya misali akan wannan? Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce akwai wasu al'umma ta wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba, su wajen 70,000. Ukasha ya ce ya Rasulullahi ka sanya ka roƙa min Allah ya sanya ni a cikin su ma. Manzo Allah ya ce kana cikin su. Wani ya ce ya Rasulullahi ni ma sane, ya ce a Ukasha ya riga ka. To a nan wajen abin da malamai suke faɗa cewar shi Ukashatu da manzo Allah ya faɗa wata nafaha ce ta zo Allah ya buɗe ta ta baiwar wannan abin. Yana buɗewa Ukashatu ya tambaya aka bashi sai aka rufe. Amma da dan matsayin manzo Allah ne, manzo Allah yana da iko duk halitta sa ta aljanna. Wannan matsayin sa ne da ya ce ya baka ya baka. Da sahabin kuma ya juyo ya fuskanci annabi, a matsayin ka annabi ba ne da ya bashi kenan. Amma manzo Allah ai wannan haka yake. Manzo Allah yana mu'amala da sahabbansa gwargwadon yadda ka san shi kai da shi. Gwargwadon saninka da shi shine kuma adalci. Idan saninka da shi annabi ne Allah ya aiko shi, Allah ne mai komai, shi dan ake da shi kenan iyakar nan ka tsaya. In saninka da shi irin na manyan bayan Allah ne wanda muna fatan Allah ya samu a cikin su, wanda komai na annabi ne, to shikenan ka sani. Kuma a sahabbansa duk wannan ya abu. Wani ya zo wajen annabi ya ce ba za Allah kai mun kaza, ya ce Allah ya kaza, ya ce a ya Rasulullahi kana da ikon kai mun. Wata ma mace ma ɗanta ne fa ya mutu, wata mata ta ka gaya mata manzo Allah ya ce mata ga ɗanta ya rasu, makauriya ce ma.
Aka ce mata ɗanki ya mace, ya rasu, ya manzara, aka ce annabi na ce ku kai ni wajensa. Sai aka ta ya Rasulullahi, ta ce aka ce ɗana ba, ta ce gashi a kwance Allah aka bai shi. Ta ce ka ga Allah ba zan iya ɗaukan wannan musiba ba. A taya min da ɗana, na biyo ka har Madina na imani da kai, kuma ya kashe ɗana ban yadda ba. Kuma ya tashi a take, kuma hadisi ne ingantacce. Saboda mai taiwa annabi wannan sanin ya isa yayi wannan. To ba wancan ake faɗa ba, wannan nafahar ake faɗa, wannan ta buɗe shine ake samun irin wayannan. Allah ya sa muna daga ciki, Allah kuma ya kama hannayenmu irin wayannan darare, Allah ya sa mu raya su, kuma Allah ya karɓi abubuwan da ake bayarwa. Tambayar Malam Musa tana da muhimmanci, ta danganta da nake na so zaman sai rana ita yau in mun zo karatun Anwar Muhammadiya zan yi magana akan Arfa, ranar Arfa da abubuwan da ake yi, da kuma maganar layya. Magana da ya kawo wani hadisi da Ummu Salama ce Ummul Mu'minina ta fitar da shi, ko Sayyidatuna Maimuna ce ne, ɗaya daga cikin matan Annabi, daga wurin ta aka samu take cewa manzo Allah ya ce wanda duk yake nufin zai yi layya idan ya ga watan Zulhajji ya zo to ya kame daga barin yanke gashinsa ko yanke farcensa. Malamai sun yi magana akan wannan hadisin. To Sayyidatuna Aisha kuma sai ta ruwaito sabanin wannan. Sayyidatuna Aisha ta ce ni nake tibkawa Annabi igiyar da zai aika taguwanninsa a ce a yanka masa a harami da komai, watan Zulhajji ya shigo ma an fara komai, ta ce amma Annabi bai bar aski ba, bai bar yanke farce ba. To malamai sai suka dubi hadisan guda biyu, ya za a auna. Idan aka auna a hadisan matsayinsu kawai na Sayyidatina Aisha ya fi na Sayyidatina Ummu Salama. In kuma aka ɗauko ba hadisan za a auna ba, a ce ma duk matsayinsu ɗaya, matsayin wanda ya faɗi wannan da matsayin wanda ya faɗi wannan, domin akwai hadisin da zai zo sahabbai su zo a ga waye ya faɗi wannan, waye ya faɗi wannan. Sayyidatina Aisha da ta faɗi wannan ko kuma ita Sayyidatina Ummu Salama. Bar ma dai a ƙarshe dai malamai suka kiwa suka ce a wannan wanda suka ciro hadisan ko kuma ita da kanta ma Sayyidatina Ummu Salama din an samu wani rashin bata ji daidai yadda Annabi ya faɗa ba. Suka ce abin da ake nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin ga wanda duk zai tafi aikin haji. Dama wanda zai je aikin haji ai zai kame daga barin yanke farce, zai kame daga barin yanke gashin sa, saboda idan ya tafi in ya taba wannan abin yana haji sai yanka mai kama shi. Yana gaya wa wanda za su fita haji ne ba wanda za su yi layya ba, domin manzo Allah zai layyasa kuma sannan yana yanke farcensa yana aske gashinsa. Shauran akwai bayanai da yawa da lokaci ya tafi ko rana ce Allah ya danda lokaci sai mu ƙara akan wannan, amma wannan magana ce da wasu ka kata yanzu musamman shekarun baya an ta wannan ruɗanin aka ta ruɗa mutane cewa a duk wanda zai layya kai ya yanke kansa, kai ya yanke farcensa. Babban ma hadarin magana da take ciki suna nuna cewa wanda duk ya aski ko yanke farce ba shi da layya. Wa iyazu billahi, ba faɗa haka ba. Wanda in ma muka ɗauki hadisin ya inganta din, ya ingantaccen ne daidai, aiki ma yana kansa. Idan kai askin ko ka yanke farcen, lada ka rage wa kanka na yawan farcen da gashin kawai shikenan. Amma ba wanda ya ce laye ka ba taimako kuma dole ne kai, ba lallai ba ne. Amma wato wasu suna son abu, su suna so su tafi akan wannan fahimta, to dole sai an ɗauki al'umma an ɗora ta tana so ko ba ta so. To wannan kuma gaskiya bai kamata a shiru ga irin wa'annan ba. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riko da hannayen mu. Fatiha da salatul fati.